Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Takarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Bawa Jaraidu ya sa takobi ya sare sarƙar da aka kulle ɗakin da ita, sannan ya sa ƙafa ya daki ƙofar, take ƙofar ta faɗi ƙasa. Yana ƙoƙarin danna kai ciki ya ji kururuwar dakarun aljannu sama da 50,000, ya je ya fuskance su, kana ya kwarara uban ihu ya gyara tsayuwarsa yana jiran ƙarasowarsu gare shi. Su ma suka tunkaro shi suna ihu da kururuwa. Tsayawa jiran ƙarasowarsu gare shi zai ɓata masa lokaci, sai kawai ya ruga a guje ya tunkare su. Suna haɗuwa kuwa suka ɓarke da azababben yaƙi mai tada hankali. Ho ho, ita wuya koya take ba ta da daɗi. Shi ko wanda ya riga ya fi ƙarfinka to fa sai dai ka ce masa Allah ya isa kawai ka wuce. Da ƙarfin tsiya ya buɗe tsakaninsu ya dinga daka tsalle yana sare musu kawuna. Babu abin da kake ji sai ƙarar waɗannan aljannu, kuka kawai suke suna neman hanyar tsira da rayuwarsu. Amma damar hakan ta ƙi samuwa domin ya ƙuntata su. Aljannu sama da 50,000, bil'adama ɗaya ya zame musu alaƙaƙai. Kai yana ta faman fatattakar ransu yana tura su zuwa kiyama. Kashe su yake, wasu suna ƙara tuttuɗowa, amma kuma bai taɓa bai gajiya baya gajiyawa, ci gaba da kashe su kawai yake. Sanin makasarsa da ya yi hakan ne ya ba shi damar yi wa waɗannan aljannu muguwar ɓarna. Yawo yake a tsakaninsu yana karkashe su. Lokacin da wuya ta yi wuya, hankali ya tashi mutuwa muraran. Lokacin da waɗannan aljannu suka rikice a ƙoƙarinsu na neman hanyar guduwa, suka rinƙa gwaruwa da juna. Hakan ya sa gine-ginen wajen ya rinƙa zubewa ƙasa yana danne wasu daga cikinsu. Amma duk da wannan ɗauki ba daɗi da ake yi, waɗannan aljannu sun yi cincirindo a bakin wannan ƙofa sun hana Bawa Jaraidu shiga ɗakin. Ko da ya ga haka sai ta ƙarƙare kwarara uban ihu. Sautin wannan ihu ya sa sama da aljannu 10,000 suka zube ƙasa sumammu. Damar da ya samu kenan ya karkashe na gaban shi ya ƙara gaba duka dai a ƙoƙarin shi na shiga ɗakin nan. Bari mu koma da baya zuwa birnin Romania, birnin da yake karɓar baƙuncin gasar nahiyoyi. Bayan gama wasan farko da aka fafata, wadda jarumi Ammar daga birnin Romania ya wuce zagaye na gaba. Bayan tashi daga filin gasar, kowa ya koma gida, sarakai da attajirai, manyan jarumai da manyan sadaukai, kowa ya koma masaukinsa yana nishaɗi duba da yadda wasan farko ya kasance. Lallai akwai manyan wasanni a gaba waɗanda za a fafata a wannan mako, lallai a sannan ne kowa zai ƙare buɗe idanunsa. Bayan Sarauniya Shadira ta koma masaukinta ita da mijinta wato Jarumi Duruzu, sai ta ɗauki kayan tsafin da ta fara bincike a cikinsa. Ba komai take bincike ba illa Sarauniya Yasmin, saboda yanzu duk wani motsinta tana kula da shi, saboda tana tunanin kar ta yi wani yunƙuri na ba ta da Duruzu. Duk yadda ta yi don ganin ta gano halin da Sarauniya Yasmin take a ciki da ma yadda aka yi bata halarci filin gasa ba ya ci tara. Ta yi ta yi, amma madubin tsafin nata baya nuna mata komai. Haka dai ta haƙura ta mayar da kayan tsafin nata bayan bata ga komai ciki ba, sannan cikin ɓacin rai ta tura ɗan leƙen asiri don ya gano ko me yake faruwa. Abin da Sarauniya Shadira bata sani ba shine Sarauniya Yasmin ba ta tsafi, haka kuma tsafi baya tasiri a kanta baki ɗaya. Al'amarin Sarauniya Yasmin kuwa, bayan rabuwarsu da Sarauniya Shadira da kuma wata gida, ta fara tunanin yadda za ta yi don ganin ta koma birnin da Diraj don ta fito da ɗan leƙen asirinta, saboda yana da matuƙar amfani a gare ta sosai. Hakan ya sa cikin ɗan lokaci ta yi gagarumin shiri ta tunkari birnin da Diraj cikin shiga ta musamman wacce babu mai iya shaida ta. Bata wahala ba wajen ficewa daga birnin na Romania. Tana ficewa kuwa ta ɗauki hanyar da za ta sada da birnin da Diraj cikin tsananin sauri da sassarfa take tafiya ba tare da ta tsaya ba. Ta ci gaba da wannan tafiya. Lokacin da ta isa bakin ƙofar wannan birni kuwa dare ne sosai. Tafiyar da sai ta kwana 2 zuwa 3 za ta kare ta, amma cikin yini ɗaya da wasu sa'o'i ta shanye ta. Ko da ƙarasa bakin ƙofar wannan birni sai ta fara tunanin hanyar da za ta shiga cikin birnin. A can birnin Romania kuwa, bayan kammala wasan farko, jarumi Ammar da jama'ar birnin Romania sun yi ta farin ciki da wannan nasara da aka samu a wasan yau da aka fafata.
Haka birnin baki ɗaya aka rinka murna ana ƙara wa jarumi Ammar ƙwarin gwiwa lallai zai kai ga lashe wannan gasa. Shi ma a nashi ɓangaren ya ji daɗi sosai duba da yadda ya ga jama'ar birnin nasu na nuna farin cikinsu da wannan nasara da ya samu a zagayen farko. Sai dai abin tambaya, da wa zai fafata zagaye na biyu? Amsar da bai sani ba kenan. To amma dai ko ma waye zai kara da shi, zai dage dantse don ganin ya sami nasarar wucewa zagaye na gaba. Washe gari filin gasa ya cika ya batse ya tumbatse da magoya baya maza da mata, yara da manya, kowa ya halarci wannan fili duka dai don ganin yadda gasar za ta ci gaba da wakana a yau. Sarki Ashman shi zai kara da Sarauniya Hannatu a wannan rana ta yau. Kowa daga cikin 'yan kallo ya shirya ya fito cikin wannan fili. Alƙalan wasa suka shigo tsakiyar fili suka yi gaisuwa kamar yadda suka saba ga sarakai da attajirai. Sannan suka ga jaruman gasa a tsakiyar fili. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka busa usur alamar fara fafatawa. Cikin azama jarumai suka ruga kan juna suka rugunsume da azababben yaƙi cikin salo da nuna ƙwarewa har ma da tsantsar jarunta. Duk da yake wannan ne karon farko da Sarauniya Hannatu ta fara wannan gasa, amma kowa na gani take fafata wannan gasa, kowa ya san da cewa ita ma ba kan wallasa ba ce ba. Sarki Ashman cikin fusata ya yi kururuwa ya kawo wa Sarauniya Hannatu mugun sara da niyyar ya kai ta ƙasa, amma abin mamaki sai ta sa hannun ta danƙe takobin hannun, haka hannunta na zubar da jini, amma ta ƙi sakin takobin. Ran Sarki Ashman ya ɓaci ya sa hannu ya kai wa Sarauniya Hannatu wawan naushi da niyyar ya zubar mata da haƙora, ita kuwa ta kaucewa naushin nasa ya rinjaye shi, ƙarfin naushin nasa ya rinjaye shi, ai kafin ya dawo daidai ta sa ƙafa ta daki gadon bayan shi ya faɗi da rubda ciki. Nan fa fili ya ɗauki shewa aka fara tafi ana kiran sunanta Sarauniya Hannatu kenan daga birnin Darul Islam, wacce karon farko ta shiga wannan gasa. Alƙalan wasa suka tabbatar da Sarauniya Hannatu a matsayin wacce ta wuce zagaye na gaba bayan kammala wannan gasa. Alƙalan wasa suka shigo suka ƙara bayani da cewa kun dai ga yadda wannan wasa na yau ya gabata, lallai Sarauniya Hannatu ita ce wacce za ta wuce zagaye na gaba da yammacin wannan rana jarumi Dirwuzu zai kara da Sarki Shaibatu, wasa na uku kenan a wannan gasa. Filin ya ɗauki shewa saboda jin yadda wasan yammacin zai gudana, lallai kowa zai zo ya ga yadda jarumi Dirwuzu zai fafata wannan gasa. A can fadar sarkin aljannun duniya kuwa, wato aljani Ifrit min aljinni, bayan da bawa Junaidu ya gama karkashe dakarun aljanun da ke gaban shi, kai tsaye tunkari wannan ɗaki ya shiga, nan ya kari nan har ya hango Sarauniya Samrita kwance cikin wani ɗaki ita ɗaya magashiyan, bata ma san wane hali take a ciki ba. Tana a cikin halin rayuwa ko mutuwa. Hankalin shi a tashe duka gare ta, ina zuwa ya sanya hannu ya jawo ta jikin shi ya rungume ta yana kuka tare da faɗin, dan Allah ki tashi, kar ki mutu, ga masoyinki ya ƙara dawowa gare ki a karo na biyu, kar da ki mutu, ki tashi mana. Ko da ya ga dai babu alamar motsi a tare da ita kuma lallai komai zai iya faruwa da shi a wannan gida na aljani Ifritu, cikin azama ya cire ta doguwar igiya da ke jikinta sannan ya ɗauke ta ya ɗaure ta a gadon bayan shi yana kuka tare da cewa, lallai zan zama garkuwa a gare ki ta kowane ɓangare don neman lafiyarki, lallai na ji kuma na gani zan kula da ke ko da kuwa zan rasa rayuwata sai na cetar da ke a wannan rana ya ke masoyiyata. Idan dai da biyan buƙata to wahala ba a bakin komai take ba. Da gudun tsiya ya yo waje, yana fitowa kuwa ya tore da aljani Ifritu cikin gagarumar shigar yaƙi tsirara da sharɓeɓiyar takobi, ya dube shi ya fashe da dariya yana cewa, barka da zuwa fadar sarkin aljannun duniya, jarumi Jalaluddin, ɗa ga sarkin yaƙi Udwatu na birnin Romania. Ya ƙara fashewa dariya kana ya ce, me ya kawo ka wannan daji nawa? Wa ya kira ka ya kai wannan jarumi? Lalle kai babban kuskure da ka amince da buƙatar zuciyarka na zuwa wannan daji. Lallai da ka zo wannan daji gwara da ka je dajin Daral Aswar sau 100, don duk wata wahala tashin hankali ta dajin Daral Aswar kaso ɗaya ce ta wannan gida. Lallai tun da ka shigo kai ma ka shigo kenan, babu kai babu fita a wannan daji nawa. Ya fashe da dariya ce, idan kuma kana da wajen guduwa ka gudu, ko kuma ka ceci rayuwar masoyiyar taka mu gani. Yana gama faɗin haka ya ɓace ɓat. Shi kuwa bawa Junaidu ran shi ne ya ɓaci, cikin ɗaga murya ya ce, tabbas kuwa zan ceci rayuwar masoyiyata kuma za ta bar wannan daji ko da kuwa ni zan mutu. Idan kuma kana da damar hana faruwar hakan to ka hana, Ƙwallon takaici ta zubo masa, ba komai ya sa shi kuka ba illa gashi dai a bakin daga, kuma komai zai iya faruwa da shi a wannan daji. To amma abin tambaya a nan shine, idan ya mutu Sarauniya Samrita ba ta yafe mishi ba laifin da ya yi mata, ya kenan? Lallai zan so ta gane cewa ni ne Jalaluddin, ɗa ga sarkin yaƙi Urwatu. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace masa. Da saurinsa ya yi gaba, sai dai yana juyawa ya ji wani irin gurnani na fitowa ta ɗakin da ya shiga, ya ɗauko Sarauniya Samrita. Bai gama jin wannan gurnani ba ya ga wani basamudan zaki ya fito daga wannan ɓangare cikin tsoro da firgita da kuma gigicewa. Ya ja da baya har sai da ya dangane da bango yana kallon wannan zaki. Shi kuwa zakin nan sai ya tunkaro inda Bawa Junaidu yake yana ci gaba da gurnaninsa. Hankalin Junaidu ya tashi, ya sa hannu ya ƙara gyara Sarauniya Samrita wacce ke bayan shi, bata san a wani hali take ba. Sannan ya zaga takobinsa ya tunkari wannan zaki, ya riƙe ta hannu bibbiyu ya fuskanci zakin nan. Haba, ai sai zakin nan ya taso gare shi, suna haɗuwa waje ya hargitse, suka kwaɗame da azababben yaƙi, ƙarfi da kuma naci sun haɗu. Nan fa ƙura ta tashi ta cika ilahirin wajen baki ɗaya. Suka fara tada hankalin dajin nan. Cikin daƙiƙa 20 sai Bawa Junaidu ya kai hari sau 60, amma ya kasa samun ko da fitarwa da wannan zaki jini. Da zarar ya sare shi sai dai ya ji kamar ya sari dutse, sai dai ka ji kal kal. Idan ko ya samu nasarar naushinsa sai dai ka ji kamar bango ya nausa. Haka suka dinga ɗauki ba daɗi. Duk wannan ɗauki babu daɗi da ake yi, Sarauniya Samrita na baya bata ma san me ke faruwa ba. Cikin hargagi da ɓacin rai Junaidu ya yi wata muguwar yasa, ya ga wata muguwar ya yi wata muguwar yasa, hannu ya sa ya soke ɗaya daga cikin idanun zakin nan. Zakin ya yi wani irin ruri ya firgice. Damar da Bawa Junaidu ya samu kenan ya daka tsalle ya lafta wannan zaki takobi a tsakiyar kanshi. Maimakon takobin ta raba kan zakin gida biyu, sai takobin ta karye ta rabu biyu. Lokacin da zakin yake kururuwa saboda tsabar bala'in da idonsa yake masa. Cikin hargagi zakin ya daki Bawa Junaidu da ƙirjinsa ya baya taga-taga, kamar wanda aka janye ya faɗi ta baya yana mai tsandara uban ihu. Saboda da ya kamar ƙashin bayansa ya karye, amma bai tsaya duba jikinsa ba, ya sauke Sarauniya Samrita ya shiga duba lafiyarta, ya ga babu abin da ya same ta sai dai 'yar ƙurjewa. Farin ciki ya same shi, ya ƙanƙame ta ya shiga rera sabon kuka yana shafa ko'ina a jikinta, abin abin ban tausayi. Masana soyayya sun yi gaskiya suka ce rabuwa da masoyi babu daɗi. Ji yake kamar yau ce ranar ƙarshe da zai rabu da masoyiyar tasa wacce ya saba da ita kuma ya fafata ya kuma ya fata rayuwar soyayya yake fatan rayuwar soyayya da ita a wannan duniya. Amma a yau mutuwa za ta raba su da juna. Kuka mai ƙarfi ya ƙwace masa. Yana a cikin wannan yanayi ya ji sautin takun zakin ya tunkaro inda yake suka cikin sauri ko ya cicciɓi Sarauniya Samrita ya riƙe ta a kafaɗarsa ya ruga a guje ya cikin wannan daji da ita. Ai kuwa sai zakin nan ya take masa baya. Ho ho! Idan a ce mutum yana nan ya ga yadda ake gudun ceton rai, ya kai mai sauraro wannan labari, zo ga yadda aka bayar da rai da rayuwa don cikar buri. Lallai wahala ba bakin komai take ba idan dai har buri zai cika. Sun kasa tsere dai da wannan zaki, tsananin gudun da suke yi ya wuce hankalin mai tunani. Shi kanshi Junaidu bai taɓa tunanin zai iya jure wannan gudu ba, ɗauke da Sarauniya Samrita a ƙirjinsa. Ya kasa gane hanyar da zai dosa don ganin ya koma inda ya ɗaure dokinsa. Gudu kawai suke a cikin dajin nan, ya rasa ma ina zai dosa. Ƙafa da ƙafa haka suke gudu. Da zarar Bawa Junaidu ya ɗauke ƙafarsa, to fa wannan zaki zai sanya tashi a wajen. Hakan ya sa ya rinƙa amfani da faratan shi wajen sukar bayan Bawa Junaidu. Shi ko ya dinga ƙwalla ƙara yana ihu, amma hakan bai sa yadda Sarauniya Samrita ba. A haka har ya hango dokin nasa can nesa da su, sai kuwa ya ƙara ƙarfin gudun nasa. Nan take ba zakin nan rata mai yawan gaske. Damar da ya samu kenan ya ƙarasa ga dokin ya ɗora Sarauniya Samrita a kai, ya sa igiya ya ɗaure ta, ya doki dokin, ya doki bayan dokin. Doki kuwa ya zabura a guje ya yi hanyar fita daga dajin baki ɗaya. Yayin da zakin ne ya ga haka sai ya tari gaban dokin da niyyar hana shi wucewa. Bawa Junaidu na ganin niyyar zakin nan ya rugo a guje, shi ma ya tunkari zakin. Ho ho! Suka rufa a guje, kowa na nasa gudun iya ƙarfinsa. Doki na yi, Junaidu na yi, shi ma zaki na yi.
Zo ka ga yadda ake wannan gudu a tare. Bawa Junaidu na zuwa daidai wannan zaki ya tsalle ya haye bayan dokin, suka fara kokawa, wannan da danna wannan, haka suka ringa birgima a wannan waje. Damar da dokin ya samu kenan ya nisa har ya fice daga cikin dajin baki ɗaya. Ko da zakin nan ya ga dokin ya fice daga dajin nan, sai ya wani irin kuka ya tunkari Bawa Junaidu, suka kwatsame da sabon yaƙi. Nan take suka ringa kokawa da juna. Bawa Junaidu dukan wannan zaki yake ta ko'ina, yana ƙoƙarin gano makasarsa, amma ya gaza gane ina zai daka. Wannan zaki ya mutu ko kuma ya nuna alamar gajiyawarsa, amma abu ya ci tura ƙwarai da gaske a wannan rana. Shi kuwa dokin nan duk ya shi kuwa zakin duk ya farfasa masa jiki da tsabar sukar shi da yagar shi da faratansa. Hakan ya sa Junaidu ya galabaita sosai har jiri ya fara ɗibarsa. Zakin ko ya buga masa kai, Bawa Junaidu ya ƙara yana mai kabbara. Ya yi baya, zakin ya taho da gudun tsiya ya bangaje shi da ƙirjinsa. Ai sai Bawa Junaidu ya yi baya kamar an janye shi, ya faɗa ƙasan wani wawa keken rami yana mai kabbara, Allahu Akbar. Yana zuwa ƙarshen ramin ko motsawa bai ba. Shi kuwa zakin yana ganin haka sai ya zo bakin ramin ya tsaya, ya wangame bakinsa ya wata iri ya ƙara. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larabin Adam, wanda ni Shirih Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.